Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ni dai ban amsa mata ba, haka ta dinga jana da hira. Na san tana yi ne don na saki jikina kawai. Muna nan zaune sai ga 'yan makaranta sun dawo gabaki ɗayansu, suka yo kaina da murnarsu. Na yi musu sannu da zuwa tare da rungume su a jikina, na ɗaya kai su ɗakin tare da cire musu kaya, na ba su abinci suna ci, muna hira da su. Time ɗin Islamiyya na yi, na shirya su zuwa Islamiyya. Suna ficewa na ƙara gyara gidan tsaf. Anti tana fitowa ta ga ina aiki take cewa da ni, "Rama, dan Allah ki bar aikin nan, ki bar Gajiya ta dinga aikin nan yanzu. Hakan ba naki ba ne ba." Murmushi na na ci gaba da aiki na kawai, ban daina ba. Sai da na ga na gama na koma part ɗina, na yi wanka tare da bin ɗakin da kallon mamaki. Duk wannan gurin wai yau mallaki na ne. Wanka ne na shirya cikin ɗaya daga cikin ƙananan kayan da Nafisa ta siyo min. Bayan na idar da sallah ne na nufi gurin anti don wayar da za ta bugo min muna da test a school. Zaune take tana waya, sai daga baya ne na fahimci da mai gidan take wayar, amma bata jima ba ta katse wayar. Ta jiyo gare ni tana cewa, "Rahama ta, yaya gajiya da ke wasu atu suna dai gida yanzu kam?" Na ɗan duka cikin murmushi na ce, "Anti, dama na zo na faɗa miki ne muna da test ranar Thursday in Allah ya kai mu, shi yasa nake son na ɗan leƙa school ɗin." "Allah sarki Rahama, kin san yanzu ikon ki ya fita a hannuna, haƙƙin ki na ƙarƙashin mijinki. Don haka shi za ki faɗa ma." Da sauri na ɗago kai ina kallon ta, Me ma'anar hakan? Na ce a hankali, "Anti, ba zan iya magana da Daddy ba gaskiya, ina jin nauyi da kunya. Antina, ina jin nauyi da kunya antina," na faɗi a shagwaɓe. Take cewa da ni, "Ki kira shi ki faɗa mishi mu ji abin da zai faɗa. Kin ga idan ya yarda sai ki shirya ki tafi ko?" Na ce, "Anti, ba zan iya ba wallahi, kuma ni ban ma da lambar Daddy a wayata gaskiya. Taimako ɗaya zan miki, zan kira ki na baki wayar sai ki yi mishi magana mu ji." Ta ɗaga wayar ta kira shi, bayan sun ɗan yi magana take cewa, "Amaryarka ce dama ke son magana da kai, bestie." Ban san me ya ce mata ba, na ji ta kwashe da wani irin dariya tana miƙo min waya. Na karɓi wayar a sanyaye a hannunta don ban san me ya ce wa anti ba take wannan dariyar irin haka. Ina karɓa a sanyaye nake cewa cikin wani murya, "Daddy, ina wuni?" Shiru na ji yayi bai amsa min ba. Na ƙara faɗin hakan a karo na biyu, sai na ji ya ce, "Wace irin amarya ce da bata damu da jin lafiyar mijinta ba? Rama, ko baki damu da angon naki ba ne, haka za mu yi da ke ko? Haka kika ga antinki tana mun, bata damu da damuwa na ba sam." Mamaki da imani ne ya kashe ni a lokaci ɗaya. Wai yau ni Daddy ke ƙoƙarin yi wa magana irin haka a rayuwata? Kai, wato maza dai ba su san kunya ba a duniya kenan ko me? Ya san kuma anti na gurin amma yake ƙoƙarin yi min magana irin haka kamar wanda bai san kunya ba. Jin na yi shiru ne ya ƙara cewa, "Ko ba kya jin abin da nake faɗi ne wai? Na ji kin yi shiru ba amsa kenan dai ko?" Sai da na ɗan ɗago na kalli anti, na ga ba ta sauraron mu, tana can tana wani sabga gabanta. Hankalinta baya gurin mu.
Na ce a hankali, "Daddy, yi haƙuri don Allah." Ya ce, "Ba zan yi ba. Sai na ji hujjarki na yin hakan." Shiru na yi, ya ce, "Dole ne na hukunta ki da yin hakan da kika yi, don ni ba a yi min laifi na yafe kai tsaye, kin sani." Na ce, "Ban sani ba Daddy, amma don Allah ka yi haƙuri." Ya ce, "Ba zan yi ba, na faɗa miki. Sai kin biya bashin yin hakan, idan kuma kin ka sake sai na yi doubling ɗin yin hakan. Yanzu ina jin ki, na san kina da buƙata ne kika neme ni ko?" Na ce, "Daddy, dama test ne muke da shi ranar Thursday, shine nake son shiga school dan an ɗan wuce ni dama." Ya ce, "Ki bari zan yi magana da Sa'ade, za ki ji me na yanke akan hakan." Ne mai sai an jima na miƙa mata wayar, na ɗaga na bar ɗakin don su ci gaba da wayarsu. Duk yadda anti ta yi da ni wai na koma part ɗina na kwana, ƙi na yi. Nan muka kwana ni da su Nasir a ɗakin da muka saba kwana. Dan sai da na bari anti ta shige na fito na dawo ɗakin na kwanta. Sai washe gari ta ganni kwance a ɗakin, ko shi cikin ƙarfin hali ta taso gabanin asuba.
Don ta duba lafiyar yaranta, sai kawai ta same mu kwance tare da yaran duk sun haye mun jiki. Muna barcin mu hankali a kwance da su. Muryarta na ji da asuba tana tayar da ni da sallah. Muryarta na ji da asuba tana tayar da ni don sallah. Na yi mamaki yadda yau ne barci haka har sai da aka tashe ni. Wai kamar na wani aikin. Na miƙe zumbar ina salati, na ce, "Anti, mun makara yau ko? Gashi ban haɗa wa babies ɗina abincin makaranta ba." Ta ce, "Yanzu Rama sai da kika kwanta da yaran nan don Allah." Ban tsaya sauraron ta ba, na faɗa ban ɗaki kada na makara da sallah. Na fito na fara gabatar da nafila, na kawo asuba ne na ɗan ɗauki lokaci ina addu'a. Na miƙe na nufi kicin. Ranar faten doya ne musu, ya ci kayan lambu sosai da drinks. Na zuba musu a kwanukansu. Na haɗa wa kowa basket ɗin shi, ne musu wanka, na shirya su da sauri. Har na ɗauko hijab zan kai su wurin mota sai na yi wani tunani. Na ja na tsaya a sanye, na ce, "Gajiye, don Allah zo ki kai su bakin mota." Sai bayan ta tafi ne na soma gyaran ɗakin, ne wa ɗakin tsaf, na koma falo na gyara shi tare da saka ƙamshi. Ɗakin antina na shiga na fara gyarawa. Har na yi nisa da gyaran motsi na ya tayar da ita. Ta ce, "Rama, me kuma kike yi?" Na ce, "Anti, ina gyaran ɗaki ne." Ta ce, "Haba mana Rama, kin ga hakan zai yiwu kuma a ce kina gyara min ɗaki yanzu? Dan Allah daga yau ki bari, ki je ki shirya Hamza. Idan ya dawo ki kai yara, zai sauke ki a makaranta. Mai gidan ya ce bai yarda ki fita ke kaɗai ba don wannan mahaukacin sojan bai fita zancen ba har yanzu." Ni kaina sai da tsoro ya kama ni, don na tuna yadda mutanen shi suka dinga farauta ta a baya. Ƙarasa aikin ne na wuce ɗaki na fat ɗin antina, na yi wanka, na saka wasu zannuwa da riga. Na kawo ƙaton hijab ɗina na ɗaura sama, ban yi wani kwalliya ba irin yadda na saba yi idan zan fita. Na ɗauki takarduna na nufi ɗakin anti, nan Jiniyo ya liƙe min wai zai bi ni. Da ƙyar anti ta mai wayo na samu na fice ina mata sai na dawo. Ina fitowa na samu Hamza yana jira na a waje, sai muka haɗe da Hindatu ta fito a cikin shirinta. Za ta fita daga gida, tana gani na ta bi ni da harara. Na kawar da kaina kamar ban ganta ba, har ta doshi motar ta ko me ya faru kuma na ji ta kwala wa Hamza direba kira. Ya je da saurin shi gare ta. Cikin girmamawa ta ce wai so take ya kai ta unguwa yanzu. Ya ce cikin ɗin girmamawa, "Hajiya, don Allah ki haƙuri. Tun jiya da daddare Alhaji ya bugo min waya na kai amarya school." Kan uban nan Hamza, ni zan ce maka ka kai ni guri ka ce wai Alhaji ya ce ka kai mai wata can wani guri? Ko ka san abin da kake faɗa min kuwa? Da bakinka za ka ce min wai za ka kai wannan mara mutuncin wani guri? Me kake nufi? Ko shi Alhajin me yake nufi? Ko kana nufin ta kai ni matsayi ne a gidan ko ta fi ni? Ba haka ba ne Hajiya, Alhaji ne ya bani umarnin yin hakan. Yanzu zan aje ta na dawo, don yanzu ya kira ni yana min faɗa wai ban kai ta ba tun ɗazun, kada ta makara. To ba za ka kai ta ba sai na gama lalura ta ai. Ai ya saya mata mota tun tana kwartuwar shi ko? Hamza dai ya dukar da kai don magana ya soma fin ƙarfin shi. Dan shi namiji ne, ba ruwan shi da zancen kishin matan gida. Ya ce, "Hajiya, sai dai ki haƙuri don ba zan iya ƙetare umarnin Alhaji ba na gyara miki naki." Ya juyo ya bar ta tsaye ta rusa wa kowan mu zagi na fitar arziki. Ni dai na shiga mota ya ja ni muka fice daga gidan. Muna kaiwa ne wa Hamza godiya, na faɗa mai six zai dawo ya ɗauke ni daga school ɗin. Ya ja motar bayan ya ga shiga ta aji, don haka aka umarce shi dama da yi sai ya ga na shiga aji ya tafi. Na samu har an shiga aji, Allah ya taimake ni ba mai tsanani ba ne ba lecturer ɗin da na samu ya bar ni na shiga. Ba mu samu kanmu ba sai ƙarfe 2 muka fito don yin break da sallah. Lokacin ne 'yan course mate ɗina suka fara yi min murna wai ashe na yi aure, shi ne ban gayyace su ba. Murmushi mai kama da yaƙe ne kawai ne musu muka fita da Zara zuwa inda muka saba zama mu yi breakfast da sallah. Mun ɗauki lokaci muna magana wanda ya shafi karatunmu, tana min bayani na kuma fahimta sosai da bayaninta da ta miƙo min nawa handout ɗin da ta saya mana da bana nan. Bayan mun fito daga masallaci muka koma class don mu ɗan ƙara taɓa karatu don kada a bar ni a baya.
Hamza na hanya yana saurin kiran mai gidan ya riske shi. Tambayar shi ya sauke ne ce i, ya ce babu wani matsalar komai ko? Ya ce babu sa, sai dai an samu matsala a gida don mun fito za mu tafi. Hajiya Hindatu ta ce sai na fara kai ta inda za ta. Na faɗa mata zan kai amarya school amma ta dinga zagi na har tana cewa sai ta yi sanadin da na bar gidan nan tunda ta gane ni munafiki ne. Dan Allah sa a faɗa mata kai ne ka sa ni yin hakan. Ba laifina ba ne, don ina gudun kada ta ja min matsala kuma. Hamza, da ni da Hindatu wa ke biyan ka albashi? Da ni da ita, bayan ka yi abin da ya dace ka yi kuma za ka ɓata zancen? Ina sauraron sharrin da za ta ƙulla maka akan hakan idan ta isa, ita uwar sharri ce a gida. Nan ma a gida bayan mun fita hargowa Hindatu ya jawo hankalin mutanen gida. Gajiye ce ta fita ta ji abin da ke faruwa shine ta dawo tana faɗa wa anti a falonta. Anti ta ce, wai ko matan nan suna da hankali kuwa? Wannan ai salon neman fitina ne tun ba a je ko ina ba. Na dawo gida aka ce ban tsaya ko neman abinci ba, na shiga na gaida anti tana min sannu da dawowa. Na juya zan fita ta ce da ni ɗazun nake jin yadda kuka yi da Hindatu da safe da zaki fita. Na ce anti, ni dai idan hakan zai zama matsala ne na dinga hawa napep na tafi, ko idan za a sauke yaran sai na shirya mu fita tare.
Ta ce saboda me? Ai ba tsoronta ake ji ba, ko wannan kuma doka ne da umarni daga mai gidan ai. Don haka ki fita batun da ki kama harkar gabanki. Dan ba zaman lafiya suke so ba su. Idan kin biye musu kullum za a ji ku a gidan nan ne. Ta ce ko ma sai ɗinki kika gyara ki ɗan zauna don ki fara sabawa da haka. Dan in kina zama a nan kike son mai gidan ya dinga samun ki. Na turo bakina ina ɗan buga ƙafata a ƙasa na ce haba anti, wane mai gida kuma zai dinga samu na kuma? Ta ce ke, to me kike nufi? Dama wallahi ki shirya da ya dawo ƙasar nan amarci za ki fara cir wallahi. Ke zo nan ma. Ai na manta wallahi, bari in kira dakta mai gyaran harka ta zo ta gyara mishi ke. Ki koma dan leliya da ke kamar ba a taɓa shigar ki ba. Na ɗago kai da sauri na ce wayyo ni anti, dan Allah ki bari please. Ni wallahi ba wanda ya taɓa shiga ta Allah ko. Ji wannan, ko kina mantawa da garbatin ki ne wai? Kina manta kin taɓa aure ko dan kin raina zama da tsohon ne? Ba na son irin maganan nan. Ba na son irin wannan maganar. Na kwasa da sauri na fice daga ɗakin. Ki na karɓa a hannun Gajiya na buɗe fat ɗin kafin magariba na ɗan share na goge. Na kira na share na goge, ana kira na faɗa ban ɗaki na yi wanka na fito na tayar da sallah. Na ida sai ga su nasu su ma wanka ne musu don su ji daɗin barci saboda ana zafi saboda yanayin dama da ya fara a lokacin. Ɗaya daga cikin kayan da Nafisa ta siyo min na saka a jikina muka fita zuwa fat ɗin anti. Bayan na rufo ƙofa ta. Muna shiga muka samu anti tana zaune a falo, Jiniyo ya yi kaina wai na ɗauke shi. Ɗaukar shi ne na je na yi mishi wanka na shirya su tsaf na ɗebo abinci tare da su muka zauna muka ci. Muka ci abinci a tare da su muka yi ta shiriritar mu suna kallon mu. Ita da Gaji. Kayan da ke jikina take kallo ya fitar min da surar jikina tsaf. Wani abu ta ji a ranta da sauri ta nemi istighfari ta nemi tsari ga Allah kada ya nufe ta da kishi na haka. Amma dan ta san akwai aiki a kanta na ɗan lokaci tunda har ta fara jin yanayin kishi a kaina haka. Mace ce Rahama da duk namijin da ya same ta zai more don akwai abubuwan more rayuwar namiji a tare da yarinyar nan. Wanda kaf ɗinsu babu mai kwatankwacin hakan daga cikinsu. Ta sani sarai idan bestinta ya gane hakan a kaina ba ita ba gabaki ɗayansu sun kaɗe wallahi. Don wanda ke da kamar wannan yaushe zai nemi wani abu gurin wata mace can kuma yana da wannan a gunshi. Jiniyo ke ta ƙoƙarin wai sai ya ban abinci a baki ina ki na ce anti ki yi wa ɗanki magana ba zan make shi. Sai na ji shiru da sauri na ɗago kaina na ga dai a zahiri mu take kallo sai dai da alama ta yi zurfi a tunani ne. Na ce anti baki ci ba ne? Sai na ji ta sauke ajiyar zuciya ta ce me kika ce ne? Na ce ki wa Jiniyo da wannan hannun nashi wai sai ya saka min abinci a bakina kuma make shi zan yi. Kallo mai kama da na ranar wasa ta yi min ta ce kin taɓa jin mata ta doki mijinta bayan yana son ku yi soyayya da shi? Ba ta kaji? Dama ai kai ne angon kai ya dace kana bata abincin har ta ƙoshi. Kamar ya ji ko wai sai ya saka min a baki har ƙasa muka kai sauran yaran suka yo kaina suka taya shi tura min abinci a baki.
Su anti suna ta mana dariya. Ina cikin dariya na ji ta ce, "Rahama, wannan kayan sun matuƙar karɓar jikinki wallahi. Wanda ai idan angon ki ganki haka ba za mu gane kanshi ba kuma." Da sauri cikin kunya na ɗago yaron a jikina, na jawo hijab ɗina da ke gefe ina sakawa. Ta ce, "Yau ga tsiya. Me za ki wani rufe a jiki kuma? Bari ki ji, haka nake so idan bestie na na gari ki dinga yi mai kwalliya da kaya matsatsu, yana jin daɗi sosai a ran shi. Mu ne dai ba ma yi mishi kwalliya yadda yake son gani." Na ce, "Anti, ai ko kina kwalliya mana, tunda idan ma ke ce da girki. Musamman ma idan ke ce da girki. Har yaushe nake wani duty abin daga bara sai bana?" Da dare ta saka ni gaba wai dole a part ɗina zan kwana, har da kuka ne mata. Amma ta yi ƙememe sai da ta ga na shiga ta saka suka rufo part ɗinsu suka bari ni kaɗai a part ɗin. Haka na kwanta, ga tsoro ga kuma tunani barkatai da nake ni ɗaya kamar manya, har barci ya ɗauke ni. Da safe mun tashi da wuri kamar jiya, Hamza direba ne ya ɗauke ni zuwa school. Ban dawo ba yau ma sai 5 na dawo gidan. Na shiga. Muna zaune da anti a falo muna hira sai ga 'yar aikin Zulfa da gudunta ta faɗo part ɗin. Hankali a tashe take magana. Wai anti ta zo, uwar ɗakin ta za ta mutu. Anti ta ce da ni taso mu tafi, da sauri muka bi bayan 'yar aikin Zulfa ɗin. Kwance take shame-shame kamar ba ta motsi, muka ƙarasa inda take kwance. Hindatu tana tsaye tana waya hankalinta a kwance. Ban san lokacin da na duka da sauri ba na tallafa hannuwanta ba tare da ɗan saurarawa na ɗan lokaci. Ta buɗe idonta ta sauke a kaina, za ta yi magana na nuna mata da hannu irin na yara. Da alama ta yi shiru, sai ta yi shiru. Na ce da ita, "Rufe idonki, ki ɗan shaƙi numfashi a hankali sai ki sauke har sau uku." Bata ƙi ba ta yi abin da na ce da ita, duk suna tsaye suna kallon mu. Bayan ta yi kamar minti 1 sai ta yi wani irin ajiyar zuciya a hankali. Na ce, "Jini yana zubar miki ne a ƙasanki? Ina ruwanki da wannan tambayar kuma?" In ji Hindatu cikin fushi. "Ki bari mana ta yi aikinta mu gani, tunda shi take karantawa ai." Ban bi ta kanta ba na sake maimaita tambayar gare ta, ta ce yau da safe tana tashi ta ɗan ga ɗan jini amma ba sosai ba. Na sa hannuna ta bayanta na ce, "Ɗago kaɗan mu gani please." Tana ɗagawa ashe kwance take cikin jini. Na juya kansa cikin tashin hankali ina faɗin, "Yanzu tana cikin wannan halin ita bata san inda take ba, ku kuma da ke tare da ita ba ku taimaka mata ba. To dokta, yi mana faɗa." Na juya gurin anti na ce cikin ne a jikinta kuma yana barazanar fita ne a kowane lokaci yanzu. Gabaki ɗaya hankalinsu ya tashi a ɗakin, zama ne da kyau har numfashinta na shiga nawa. Ina ɗan shafa mata daidai ƙugunta a hankali kamar ina mata massage ɗin shi. Hindatu na faɗin a kira likita ya zo da sauri, can kuma ta ce ba ni guri na ɗaga ta mu tafi asibiti kawai. Cikin wani murya na ce da ita, "Kada ki soma ki ɗaga ta. Kada ki soma ki ɗaga ta, bar ta a kwancen tukun a wurin." Na ce anti ta ɗago ido ta ɗan kalle ni, lokacin ne uwarta da ‘yarta suka shigo ɗakin a gigice suke suma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.